تأخذ بيدي، لولاك لم يقع التكوين، ما خلقت شمس ولا قمر إليك مستند. Alhamdulillah, mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya kaddara mana haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, Masjidul Hidaya, a wannan rana mai albarka, yau Khamis, wanda ya daidai da 3 ga watan Al-Muharram, hijirar manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama 1448. Ba domin komai ba sai domin gabatar da muhadara, da muhadaran ya shafi munasabar wannan wata mai albarka, wato shahrillahi Muharram. A tare da mu a wannan guri mai albarka da akwai mahaifinmu kuma malaminmu, ɗaya daga cikin manya-manyan hadimin Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi radiyallahu anhu, shine Sheikh Malam Hadi Bawa, tare da kuma shi limamin wannan masallaci, Imam Rabi'u, wanda wannan muhadara kusan jajircewansa ne wato ya kaddara yin wannan muhadara din da kuma himmatuwansa. To alhamdulillah, mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya kaddara mana muna daga cikin wanda da mu riski wannan sabon shekara. Shekarar da ta gabata ta hijira mun rayu da waɗansu, amma Allah tabaraka wa ta'ala bai kaddara cewa za su sake riskan wannan sabuwar shekara ba. Amma mu Allah tabaraka wa ta'ala ya mana kyauta, ya sa mun rayu a wancan shekara, gashi Allah ya ƙara juyo da mu shekara ta sake zama sabuwar shekara, kuma Allah ya kawo mu cikin lafiya da imani da kwanciyar hankali. Saboda haka wannan ya cancanci mu gode wa Allah tabaraka wa ta'ala a kai, kuma sa'annan mu kyautata amfani da lokaci. Kyautata amfani da lokaci shi ne sa ba za mu yi nadama a cikin rayuwa ba baki ɗaya cikin dukkanin al'amura. Saboda wanda suka shuɗe su ma suna tamanni, sa'annan suna raja'in ina su ma rayuwarsu ta zo zuwa ga wannan matakin don su ƙara wani aikin alkhairi domin su samu zadul akhirati. To amma kuma ba haka mashi'ar Allah ta kaddara ba. Mu kuma mashi'ar Allah ta kaddara mana muna da sauran numfashi a duniya. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala sauran numfashin da ya rage mana Allah ya ba mu daman amfana da shi. Sa'annan shekarar da ta gabata ta wuce, muna roƙon Allah dukkanin kurakuran da muka gabatar a ciki Allah ya yafe mana. Dukkanin kuma ayyuka na alkhairi da muka yi, Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓa mana. Wannan sabuwar shekara ta hijiri da muka shige ta, muna ƙara roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu daman amfani da lokaci gurin yin aikin alkhairi. Allah kuma ya ba mu daman kauce wa dukkanin wani aiki na sharri da aiki na saba masa subhanahu tabaraka wa ta'ala. Wannan wata tana daga cikin al-ashhurul hurum, wato watanni masu alfarma, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ke faɗa mana cikin suratul Tauba: inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah. Wato adadin watanni da Allah ya halitta guda 12. A cikin waɗannan watanni guda 12 nan,
sai Allah ya ware minha arba'atun hurumun, a ciki akwai wasu watanni guda huɗu masu alfarma. Wannan arba'atun hurumun ɗin nan, salasatun surudun wa wahidun fardun. Allah ya jera guda uku a jere: Zulqa'da, Zulhijja, Al-Muharram, sai kuma Allah ya ɗauki Rajab sai ya kai shi shi kaɗansa, sai zamana shine ake ce masa Rajabul Fardi. Shine salasatun surudun, guda uku an jero su ne a jere: Zulqa'da, Zulhijja, Al-Muharram. Shi kuma Rajab sai aka kai shi can gaba, shi yasa Larabawa suke ce masa Rajabul Fardi. To wannan in an ce al-ashhurul hurum, wato ana nufin waɗansu watanni ne masu alfarma wanda tun kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan alam ɗin Larabawa suna ƙaddasa waɗannan watannin. Tamdil layali fala yaduruna iddataha ma lam takun min layali al-ashhurul hurami. Ma'ana ba a yaƙi a waɗannan watan, dukkanin wani abu da ya shafi na tashin hankali Larabawa ba su aikatawa saboda alfarma na wata ɗin.
To haka har musulunci ma ya zo ya ci gaba da ɗabbaƙawa akan wannan alfarma na waɗannan watannin baki ɗaya, saboda kuma sun zo a cikin ashhurul hajji, wato wasu daga cikinsu guda biyu, misali kaman Zulqa'da da Zulhijja, kaga sun shafi aikin hajji. To sai kasance suna da alfarma. To sai kasance ɗan adam yana amfani da tarihi ne guda biyu. Akwai at-tarihul miladi, akwai at-tarihul hijri. A da kafin bayyana da samuwan wato misali ci gaba at-tatawwur, in mutane da su wato kafa tarihi, to ba sa iya riƙe date, sai dai su nemi wata hadisa ko wata waƙi'a wacce ta faru, sai su ce abu kaza ya faru bayan waƙi'an tufana da wata kaza ko da shekara kaza. To aka zo aka sanya wannan tarihi guda biyu, at-tarikul miladi. Tarikul miladi ɗin nan shine tarihin aihuwan Annabi Isa alaihi salam, wanda yanzu shine muke shekara 2026. Sa'annan akwai at-tarikul hijri, tarihin hijiran manzon Allah, wanda yau shine yake cika 3 ga watan 1 1448. To waɗannan su ne munasabobi guda biyu tarihin da yake gudanar da rayuwar na Adam, at-tarihul miladi wa tarihul hijri. To wannan shine at-tarihul hijri namu na kalandan musulunci. To munasaban wannan wata na al-Muharram da kuma at-tarihul hijri ya ɗauko mana wata babban hadisatun min hawadisil islamiyya, wani babban abu hadisa daga cikin abubuwan da ya faru a cikin musulunci, shine hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da intikalinsa daga garin Makka zuwa garin Madina, wanda shine munasaban wannan wata din kuma shine munasaban wannan hijira din. Bayan Annabi sallallahu alaihi wa sallama intilaqan, mu ɗauka daga gaban wato annabtan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, lokacin da Allah ya turo shi ala ra'sil arba'ina, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da shekara 40 aka turo shi zuwa ga mutanen Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya samu shekara 13 a garin Makka yana isar da saƙon Allah Tabaraka wa ta'ala. A wannan shekara 13 da Annabi ya yi a Madina, Alƙur'ani yana sauka wa manzon Allah. Wato wannan shekara 13 da ya yi a Makka, Alƙur'ani yana sauka wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama aya bayan aya. To a nan sauke Alƙur'ani wato mataki biyu ne. Akwai nuzulul awwal, akwai annuzulus sani. Shi saukan Alƙur'ani na farko wato shine al-inzal. Saukan Alƙur'ani na biyu kuma shine an-nuzul. In an ce al-inzal a gurin malaman Arabiya shine ma nazala jumlatan wahidatan, abin da ya sauka a dunkule shine ake ce masa wato al-inzal. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadr khairun min alf shahrin. To kaga wannan inna anzalnahu nan tana maka magana ne akan nuzulul Qur'ani jumlatan wahidatan min lawhil mahfuz ila sama'id dunya baitul izza. Tana maka magana ne akan saukan Alqur'ani mai girma daga lauhul mahfuzi zuwa sama'ud dunya baitul izza jumlatan wahidatan. In an ce kuma an-nuzul a gurin malaman Arabiya shine ma nazala munajjaman mufarraqan, abin da ya sauka daki daki kashi kashi. To saboda haka rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama shekara 13 nan da ya a garin Makka, Alqur'ani yana sauka masa ne daki daki gwargwadon wato asbab da kuma al-ahdas. Idan mun ce al-asbab wal ahdas a nan, wato wasu al-masail da ƙadaya da take faruwa tsakanin sahabban Annabi, sai su tambayi Annabi, ya Rasulullahi ka ba mu amsa akan abu kaza. Wa yas'alunaka anil khamri wal maisiri, ko yas'alunaka anil khamri wal maisiri, yas'alunaka an kaza, yas'alunaka an kaza. Sahabbai suna tambayan ka dangane da abu kaza ya Rasulullah. To sai Allah ya saukar da hukuncin wannan abin. To haka aka saukar da Alqur'ani wa Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan shekara 13 nan da yayi wato a garin Makka.
A tsakanin waɗannan Larabawa wanda suke da tanafuru tabi'a. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi nasara akan wannan da'awar tasa. Bayan an kai matakin shekaru ana abin da ake ce masa adda'awatu sirran, shekara 3 ana kira zuwa ga musulunci a ɓoye, saboda lokacin musulunci ba ta yi ƙarfin da za ta iya tare dukkanin attahaddiyat wanda yake zuwa musu wato daga gurin wato Yahudawa ba. To sai aka kai matakin shekara 3 ana adda'awatu sirran. Bayan an gama wannan adda'awatu sirran din, sai aka zo matakin adda'awatu jahran, har aka zo matakin hijira na farko a musulunci, shine alhijratu ila al-Habasha, hijira zuwa Habasha. To da wannan ne malaman tarihi suke cewa Afirka tana da wani tasiri cikin musulunci fiye da yadda duk wato ɗan adam baya tunani. Saboda kafin musulunci ta gama mamaye jaziratul Arabiyya, musulunci ta shigo yankin Afirka. Saboda hijira na farko wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarci sahabbansa su yi lokacin da izayan Qurayshawa ta yi yawa, ana cutar da sahabban manzon Allah idan sun karɓi musulunci. Annabi ya yi umarni wa sahabbansa su yi hijira zuwa Habasha gurin sarki Najashi. To kaga ashe musulunci ma sai da ya fara zuwa Afirka, ƙasan Habasha, Ethiopia, kafin ya isa garin Madina. To wannan shine hijira na farko a musulunci. Bayan an yi wannan hijira, alhijratul ula ila al-Habasha, aka zo matakin alhijratu saniya ila al-Habasha, har aka zo matakin da musulunci ya fara ƙarfi, har aka zo matakin kuma da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi izini wa Annabi Muhammad ya yi hijira ya bar garin Makka ya koma garin Madina lokacin da izaya ya kai matuƙar izaya. To shine a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama a daren da mala'ika Jibril ya zo sanar da shi cewa lallai haƙiƙa Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi maka izini kai intiƙali daga wannan gari na Makka, sa'annan ka koma garin Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan daren ya kira ƙaninsa Imamuna Ali karramallahu wajhahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki dukkanin amana wanda Qurayshawa suka bashi. Annabi ya damƙa masa amana, wannan amanan wane ne ya bani, wannan wane ne ya bani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi waɗannan amanonin baki ɗaya. Saboda a lokacin Qurayshawa sun yi wani taro a Darun Nadwa, sun bullo wa manzon Allah ta fiska daban-daban, duk ta yanda suka bullo wa Annabi Muhammad, to sai Allah ya bada difa'i wa manzon Allah. To sai suka yi wani taro a Darun Nadwa, aka yanke shawari, aka ce to a zo a kashe Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sa'annan wannan kisan da za a yi nan ba mutum ɗaya ba ne, saboda in aka ce mutum ɗaya ne, to dangin manzon Allah da su nemi da su ɗau fansa. Saboda haka ana so a cikin ƙabilu na Qurayshawa kowane dangi ta bada wato samari ƙaƙƙarfa guda ɗaya. A tara samarika kaman guda 40, wanda idan sun zo sun taru sun kashe manzon Allah, to dangin manzon Allah da su haƙura, ba da su ce da su ɗauki fansa akan waɗannan ƙabilu guda 40 ɗin ba. Bayan an gama shirya wannan, cewa in dare yayi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwance da su zo su far masa. Allah Tabaraka wa ta'ala turo mala'ika Jibrilu. Mala'ika Jibril ya zo sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya kira Imamuna Aliyin ya bashi amanonin mutane. Bayan Annabi ya bashi amanonin, a cikin mutanen da suka bawa Annabi amanan nan akwai waɗanda ba ma musulmai bane, amma saboda manzon Allah shine Muhammadul Amin, shine manzon Allah amincacce, shi aminullahi ne, amincaccen Allah ne, kuma bayi ma suna da aminci a gurin manzon Allah. Hasali ma wannan sunan nan Aminullahi Qurayshawa ne suka saka masa wanda ba musulmai ba, saboda nagarta irin na ɗabi'an manzon Allah. Shi kuwa hatta wanda ba ma musulmi wanda ya yi imani ba, Annabi yana kyautata masa mu'amala saboda sanin insaniya irin na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sa'annan Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya umarci Imamu Ali ya zo ya kwanta a gurin baccinsa. Akwai wata koriyar mayafi, wannan koriyar mayafin Annabi ya ce wa Imamu Ali ya ɗauka ya lulluɓa, yanda dai kawai daga an zo kawai an san cewa annabin ne a gurin. To kaga a wannan nukɗan akwai wani karatu mai girma, shine yadda sahabbai suka yi sacrificing rayuwansu akan manzon Allah. Imamu Ali ya san cewa in wa'innan mutanen sun zo sun same shi, za su iya far masa su kashe shi. Amma sabida yanda Suke girmama Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma suka ɗauki rayuwansu rakhisa, rayuwarsu mai sauƙi ne akan sha'anin manzan Allah. Imam wani Ali ya kwanta cikin dare, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito, waɗannan samarin Qurayshawa suna kewaye da gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah jefa musu bacci. Annabi fito ya damƙi damƙin ƙasa a hannunsa. Annabi yana karanta suratu Yasin, Yasin wal Qur'anul Hakim, innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim, tanzilal azizir rahim, litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun, laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Annabi yana karanta wannan. Inna ja'alna fi a'naqihim aglalan fahiya lil azqani fahum muqmahuna, waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsiruna. Annabi yana karanta wannan ayan yana zuba ƙasa akan waɗannan Qurayshawan da suke kwance a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce can, sai ga wani ya fito, wani ba Quraishi, shi kuma baya daga cikin wanda suka zo kashe manzon Allah. Sai gansu suna bacci, sai ya tashe su ya ce, me kuke jira a nan ne? Suka ce muna jiran Muhammadu ne mu je mu kashe shi. Sai ce to ai Muhammadu kan ya fito ya ratsa ta tsakaninku ya wuce, har ya iba ƙasa ma ya zuzzuba a kayinku, kowa in ya taba kansa kawai sai ya ji ƙasa, kowa in ya taba kansa kawai sai ya ji ƙasa. Waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsiruna. To a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taho gurin sahibinsa Sayyidina Abubakar ne Siddiq. A lokacin Sayyidina Abubakar yana da wasu dabbobi guda biyu. Annabi ya ce yana so ya sayi dabba ne da kuɗinsa. Sayyidina Abubakar ya ce ya Rasulullahi a'a, dan ba da hadiya a tafi. Annabi ya ce a'a, ka bar ni in saya da kuɗina, saboda ya kasance na yi amfani da kuɗina gurin sayan abu domin hijira domin Allah. Akwai Abdullahi bin Uraiqidin wanda ba ma musulmi ba ne, amma kuma shine jagora saboda shi masanin hanya ne. Sayyidina Abubakar ya bashi dawakai ya zaga musu da shi ta bayan gari ta can. Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da Sayyidina Abubakar suka tafi da Amir ibn Fuhairata maula Abi Bakr, bawan Sayyidina Abubakar ne su ma. Suka kama hanya ana tafiyan hijira. An fara kenan. Wannan hijiran ita ce sirrin intisharul Islam, sirrin yaduwan addinin musulunci. Ana tafiya da Sayyidina Abubakar, ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaba, ga Sayyidina Abubakar, ga Abdullah ibn Uraiqidin, ga Amir ibn Fuhairata suna tafiya. Har ya kasance yamma wato yayi, suka zo suka tadda wannan garu saurin ɗin nan. Suna zuwa wannan bakin garu saurin ɗin nan, sai Sayyidina Abubakar sai ya tsaya, ya sauka daga kan dabban da yake, bai bar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin wannan kogon ba. Sayyidina Abubakar ya shiga cikin wannan kogon da kansa, ya je ya share dukkanin wani abu da yake gani a cikin wannan kogon na yayi da wani abu na ƙaya ko kuma wani abun da zai iya cutar da rayuwar Annabi Muhammad. Aka ce Sayyidina Abubakar ya cire mayafin wuyansa, akwai wasu rami a cikin wannan kogon, ya tattoshe, ya tattoshe da shi. Sai ya kasance akwai wasu faka guda biyu wanda su ba su gama tosuwa ba. Da Sayyidina Abubakar ya shiga sai ya miƙe kafafuwansa a cikin wannan kogon, ya tattoshe waɗannan ramuka guda biyu da kafafuwansa. Sa'an nan sai manzo Allah sai ya shigo, manzo Allah na shigowa sai ya kwanta akan cinyar Sayyidina Abubakar. Sai bacci sai ya ɗauki Annabi Muhammad. Annabi sai ya fara bacci sallallahu alaihi wasallama. Annabi na cikin bacci, akwai wata macijiya a cikin wannan kogo tun zamanin Annabi Isa alaihi salam. Ta ji cewa annabin ƙarshen zamani zai zo ya yada zango a wannan kogon. Ta roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala ya ja kwananta ta samu tsawon kwana domin ta riski wannan annabin ƙarshen zamani. Ana nan kawai sai ta ji ƙanshin manzon Allah. Sai ta fito tana lalubawa. Duk yanda ta biyo sai ta ji an toshe. Ta zo ta nan ta laluma ta ji an toshe. Har ta laluma sai ta ji kafan ɗan adam, sai ta saka sara a gurin. Sai na Bakar bai daga kafansa ba saboda manzon Allah yana bacci akan wannan cinyan nan nasa. Aka ce sai da ta masa sara ya kai kimanin sara guda 5 ko sama da haka ma, har ya kasance dafin wannan macijin ya ratsa jikinsa, wani gumi mai zafi ya yanko daga fiskansa sai ya sauka fiskan manzon Allah. Annabi sai ya farka a bacci, sai ga Sayyidina Bakar cikin wani irin hali ya canja kamanni. Sai ce me ya same ka? Sai ce ya Rasulullahi, maciji ne ta sare ni. Sai na Bakar ya daga kafansa sai maciji ya fito a rami. Annabi sai ke tambayar maciji, me yasa da ka sara min abokina? Sai ce ya Rasulullah, duk abin da zai zama shamaki tsakanina da kai wannan abin abokin gaba ne. Ya Rasulullah, na kasance a wannan kogon tun zamanin Annabi Isa, ina jiran zuwanka ya Rasulullah. Yau kuma gashi ka zo, kuma na zo dan zo gurinka ya Rasulullahi, wani abu ya tare ni?
To a lokacin Annabi ya addu'a wa Sayyidina Abubakar, bayan ya masa addu'a yayi tofi a wannan kafan nan nasa mai albarka, a take wannan gurbin nan ya warke saboda albarkacin tofin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Bayan sun yi wannan kwana 3 a cikin wannan kogo, to sai Qurayshawa kuma daga can a cikin garin Makka hankali ya tashi. Sai suka tashi, sai suka shiga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sauri. Sun je dubawa sai suka samu Imamu nan Ali yana kwance a gadon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana nan kawai yana jiran su kashe shi inda su kashe shi. Ya sadaukar da rayuwarsa akan Annabi Muhammad. Suka ga ba Annabi ba ne, suka fito, hankali ya tashi. Qurayshawan Makka suka ce sun ba da raƙuma 100 duk wanda ya je ya kawo manzon Allah hayyam an mai itan. To a lokacin hankalin kowa ya tashi, kowa ya sabi doki aka shiga ana yama. Suna bin diddigen sawu, suna tahowa, suna tahowa, har suka taho bakin wannan garu saurin ɗin nan, wannan kogon da manzon Allah ya shiga nan shi da sahabbansa. Suna zuwa bakin kogon kawai sai gaba ɗaya Allah sai ya shafe alaman dukkanin wani sawu, sai kasance ba wani alaman sawu cewa ɗan adam ya shiga. Sai suka hauro saman wannan kogon suna leƙawa, suna leƙawa, ko da su ga Sayyidina Abubakar, ko da su ga manzon Allah. A lokacin sai Sayyidina Abubakar ya ce, ya Rasulullah, law absar ahaduhum tahta qadamaihi la absarana. Wallahi ya Rasulullahi, inda ɗayan su dai sun kuya ya kalli kafansa, wallahi da ya gan mu. Ya Rasulullahi, ina tsoro in sun kashe ni, ni babu komai ya Rasulullah, amma kai in sun kashe ka al'umma ta halaka ya Rasulullah. Sai dai Abubakar ya shiga cikin halin firgici. A take a lokacin sai Annabi yake ce masa, ma zannuka bisnainillahi salisuhuma, menene tsammanin ka da mutane ukun, wato da mutane biyun da Allah ne na ukun su? Illa tansuruhu faqad nasarahu Allahu idza akhrajahu allazina kafaru saniyasnaini iz huma fil ghari iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana fa anzala Allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lan tarawha wa ja'ala kalmata allazina kafaru sufla wa kalimatu Allahi hiya al-ulya. Kaji wani kidabin da Allah yake yi wa al'umma fa. Allah na magana ne wa mutanen da suka fitar da manzon Allah daga garin Makka. Annabi yana son garin Makka. Lokacin da Annabi ya zo da ya bar garin Makka, tsayawa yayi yana cewa innaki la ahabbu biladillahi ilayya. Wallahi garin Makka duk garuruwan Allah ba garin da nake so kaman ki. Laula anna qaumiki akhrajuni wallahi ma karashti. Da ba duk mutanenki ne suka kore ni suka fitar da ni ba, wallahi da ban fita ba. Haka Annabi yana tafiya yana kallon garin Makka manzon Allah ke faɗa. To shine Allah ke togaciya. To illa tansuruhu, wannan babban annabin nawa, ko ku taimake shi ko kar ku taimake shi, to faqad nasarahu Allah. Allah ni Allahn Annabi Muhammadu, to na riga da ma na taimaki manzon Allah. Iza karjahu allazina kafaru, yayin da kafirai suka fitar da manzon Allah daga garin Makka. Saniyas naini, daga shi sai Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar ya shiga cikin halin firgici yana cewa ya Rasulullahi, law absara ahaduhum tahta qadamaihi la absarana. Shine iz yaqulu li sahibihi la tahzan, Annabi na ce masa la tahzan, kar kai bakin ciki. Me yasa? Inna Allah ma'ana, Allah yana tare da mu a nan. Shine ma zannuka bisnainillahi salisuhuma, menene tsammanin ka da mutane biyun da Allah ne na ukun su? Fa anzalallahu sakinatahu alaihi, sai Allah ya saukar da nutsuwansa wa zuciyan Sayyidina Abubakar. Wannan alaihin nan ta'udu ila Sayyidina Abubakar, saboda shine shiga cikin halin alfazu. Sa'an nan shi kuma Annabi wa ayyadahu bi junudin lan tarawha, Allah ya ƙarfafa shi da wasu junudun minal mala'ikati, wanda wannan mala'ikun idan ɗan adam baya iya ganin su, su suka kauda idanun waɗannan Qurayshawa ga barin ganin manzon Allah. Shine kawai sai giza-giza sauta ya saka a bakin kogo, sai tattabara sai ta zo ta yi koyi. Sai wani daga cikin su ya ce, ai wannan kogon tun zamanin Annabi Isa ma ba wanda ya shiga, inda kuwa ɗan adam ya shiga da bamu ga alaman wannan sakan giza-gizan ba, da sai an balla shi. Da ɗan adam ya shiga da babu alaman wannan koyin kurciyar. Wasidqu fil gari wasiddiqu lam yarima wa hum yaquluna ma fil ghari min arimi. Zannul hamama wa zannul ankabuta ala khairil bariyati lan tansuj wa lan tahumi wiqayatullahi agnat an mudha'afatin min ad-duru'i wa an alim min ar-rutami. Imam al-Busairi ya ce fasidqu fil ghari, ai Annabi yana cikin kogo. Wasiddiqu lam yarima, ga Sayyidina Abubakar nan basu gushe ba, ai lan yabraha Amma su waɗannan kafiran in sun zo sun leka, wa hum yaquluna ma fil ghari min arimi, wannan kogon babu kowa a cikin sa. Da suka zo kawai zannul hamama wa zannul ankabuta ala khairil bariyati lan tansuj wa lan tahumi, sai suka yi tsammanin ganan gizo gizo nan, ganan kurciya nan, amma ba wata gizo gizo, babu wata kurciya. Wiqayatullahi ne kawai. Wiqayatullahi agnat an muda'afatin min ad-duru'i wa an alil min al-rutani. To a lokacin Amir ibn Fuhairata shi yakan zaga ya dawo cikin garin Makka, yana jin me yake gudana, shi yake kawo labarai wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da Sayyidina Abubakar. To daga nan gurin bayan an tashi an kwana uku a cikin wannan kogo kenan, Sayyidina Rasulullahi aka yi muwasalatu sayri da ci gaba da tafiyan hijira, saboda sun bar garin Makka ran 1 ga Rabiul Awwal. Sa'an nan ba su suka isa ba sai ana kimanin 12 ga Rabiul Awwal suka isa garin Madina. To sun fito suna tafiya akan hanya, guzirinsu yayi ƙasa, sai suka haɗu da khaiman Ummu Ma'bad al-Khuza'iyya, wanda wannan daidai wannan gaba ɗin nan wani gaba ne a cikin tarihin manzon Allah, wato wani gaba ne a cikin tarihin hijiran manzon Allah, wanda ana fara karatun tarihin hijiran manzon Allah to Ummu Ma'bad al-Khuza'iyya tana zuwa cikin kwakwalwar mutane saboda hadisan da ya faru a gidanta. To annabi sun tashi suna tafiya da sahabbansa, sai aka zo wannan khaima ɗin nan. In an ce khaima shine irin gidan da ake yin sa wato a cikin daji, kamar misali yanzu a ce maka irin gidan Fulani da zaka gani a gefen gari, sun kakkafa bukka tanti tanti hakan nan. To a lokacin annabi sai suka iso wannan guri mai albarka na Ummu Ma'abadin, wanda shi wannan kissa ɗin nan hiya ihda a'zamu qisas as-sirati an-nabawiyya allati waqa'at asna al-hijra, wato ɗaya ne daga cikin wato manya-manyan kissoshin tarihin hijiran manzon Allah wanda ya faru lokacin hijirarsa. Sa'an nan abin da ya faru lokacin da annabi ya zo gurin, wato ya zo gurin Ummu Ma'badin, ta'akisul qissatu mu'jizatun nabawiyyatun zahira. Wannan kissan ta ɗauko mana wata mu'jiza na manzon Allah a fili, fi darril labani min shatin hazilatin, yayin da nono yake bulbula daga hantsan wata akuya wacce take wannan akuyar ramammiya ne. Sa'an nan a cikin kadiyar wata tadammanu ablagu wasfin limala'ikiyati wa jamali mazharin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama. Kissan ta ɗauko mana wani irin ƙayataccen sifantawa limala'ikiyyati wa jamali mazharin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, game da irin wannan cikakken kyawu irin na mazharin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ita wannan mata ita ce Atikatu bintu Khalid al-Khuzai, wannan shine asalin sunanta. Amma saboda takrimi irin na manzon Allah, annabi na zuwa sai yake ce mata Ummu Ma'abadin, saboda sunan ɗanta Ma'bad, saboda irin alkunya na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Annabi na zuwa sai suka nemi wani abu da ya shafi na nono ko nama ko dabino, irin abinci na Larabawa. Annabi ba ma hadiyya ya nema ba, annabi ya nema ne in akwai ta sayar musu. Sai ta ce babu komai a wannan khaima nasu. Sa'annan dabbobi ma baki ɗaya sun fita, babu wani abin da ya rage. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya hangi wata akuya tana can ƙarshen khaima. Sai annabi ya ce wancan fa? Ta ce ai wancan akuyan ba ta da lafiya, abin da ya hana ta fita ma rashin lafiya, shi yasa bata bi su kiwo ba. Annabi ya ce idan kin mana izini sai mu tatsa. Kaji annabi yana neman izini a gurinta, idan kin mana izini sai mu tatsa. Sai ta ce na yi izini. Annabi yana tare da sahabban nan nasa zarata suna tsaye, ga sayyidina Abubakar, ga Abdullahi bin Urayqitin, ga Amir bin Fuhairata. Annabi da kansa ya tattara mayafinsa, annabi ya sunkuya, annabi ya ce a kawo ƙwarya. Annabi ya ɗauki wannan hannun nan nasa mai albarka sai ya saka a jikin wannan hantsan nono na wannan akuya. Aka ce manzon Allah yana sa hannunsa a take hantsan akuyan ne ya cika da nono, saboda albarkan hannun manzon Allah. Ita kuma Ummu Ma'badin a lokacin, ita kuma wani karatu take yi, ta ga wani irin nau'in mutum wanda bata taba ganin irin nau'insa ba, saboda cikan jamala da kwarjini da ɗaukan ido da manzon Allah yake yi. Ita annabi yana tatsan nono, ita kuma tana karewa manzon Allah kallo. Tun lokacin da manzon Allah din faro haimanta take kallon manzon Allah, ta ga wani irin ɗan adam ba irin sauran mutane ba.
Annabi ya tatsi nono, Annabi ya tatsi nono, ya tatsi nono da kansa. Dama an faɗa mana daga cikin ɗabi'an manzon Allah, wa yaflitu sawbahu wa yahlibu shatahu. Annabi yakan tattara rigansa ya tatsi nonon akuya da kansa ya sha.
Annabi da ya gama tatsan nonon akuyan nan ya cika ƙwarya ɗaya, saboda wani makarimul akhlaqi na manzon Allah, annabi sai ya ɗago nonon sai ya ce a ba wa Ummu Ma'abadin ta fara sha tukunna, saboda akuyar tata ce. Ummu Ma'abadin ta karɓi wannan nonon ta sha, Sayyidina Abubakar ya karɓa ya sha, Abdullahi ibn Urayqitin ya karɓa ya sha, Amir ibn Fuhaira ya karɓa ya sha, annabi shi yana nan bai sha ba. Kaji wani irin karamci na manzon Allah, dan a nuna maka sayyidul qaumi khadimuhum. Sai da waɗannan mutane guda uku suka gama shan nono, sai annabi daga ƙarshe sai ya karɓa sai ya sha, sallallahu alaihi wasallama. Bayan annabi ya sha, annabi sai ya ƙara cewa a ƙara kawo wani ƙwarya. Annabi ya ƙara tatsan nonon akuya, ya tatsa, ya tatsa, ya tatsa, ya ƙara cika wannan ƙwaryar da shi. Wanda nonon da ya tatsa ɗin baki ɗaya ya fi ƙarfin girman akuyan. To a nan kaga abin da Adam ya fara tunani, wannan nonon daga ina ya zo? Jikin akuyan dai bai kai ba da wannan nonon ba. Shin nonon na fita daga tsakanin hannun manzon Allah ne? A'a, ko kuma daga sararin samaniya ne Allah yake turo mala'iku da wasu ƙwaryan nonon ake kawowa? To a nan ana nuna maka Annabi Muhammadu shine nasmatul baraka. Shi shugaba da ka iya cewa in ka zo wai ka ce masa shi mai albarka ne ma, misali kaman ka rage shugaba ne. A'a, shi ne gundarin albarka ɗin. Ita albarkan daga shi ta samu albarka, shi ne nasmatul baraka ɗin. Shi yasa daga ƙarshe da ji tana cewa innahu marra bina rajulun mubarakun. Ai haka take faɗa lokacin da mijinta ya dawo. To annabi ya ce a sake tatsan wani ƙwarya guda a cika shi. Annabi ya ce to a bar guziri wa mutanen da suka tafi kiwo, idan sun dawo suna dawowa su zo su samu nono. Ashe wata kadiya ce mai girma za ta faru, babbar kadiya. Ashe ita Ummu Ma'abadin, annabi yana tatsan nono, ita kuma tana ta ɗauka, tana ta naƙaltan sifofin manzon Allah, tana ajiyewa. Shi yasa hatta a yanzu hadisin Ummu Ma'bad al-Khuza'iyya na daga cikin maraji'i ɗin da malamai suke bi gurin faɗa mana sifofin manzon Allah. Hadisan sifofin manzon Allah baya taɓa cika sai da hadisin Ummu Ma'bad. Shine ma hadisi galiban kusan mafi tsawo bayan hadisin Hindu ibn Abi Halata. Shikenan annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi bankwana da ita, annabi suka kama hanyar su suna tafiya. Annabi suna fita jim kaɗan sai ga mijinta ya dawo daga kiwo, babu ciyawa, babu ruwa, dabbobi cikin yunwa. Yana dawowa daga ƙarshe kawai yana hangowa sai yake hanganga wani ƙwarya nan a cike da nono. Sai ya zo sai yana tambayanta, yana ta'ajjubi, yana cewa anna laki haza, wannan kuma daga ina kika samo shi? Sai ya tuna min kadiyan Annabi Zakariya alaihi salam da Sayyidatuna Maryam ko lokacin kullama dakala alaiha Zakariya almihraba wajada inda harizqa qala ya Maryamu anna laki haza qalat huwa min indillahi inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisabi. To shi ma sai ya ce anna laki haza. Shi dai ya san ya fita da dabbobi baki ɗaya gurin kiwo, dabban da aka barta a gida kuma bata kai matakin da za a samu wannan nonon a jikinta ba, kuma ba su da wasu makwabta a kusa da su. Sai ce to anna laki haza, wannan alkhairin a ina kika samo shi? Faqalat innahu marra bina rajulun mubarak. Ai wani babban mutum ne mai albarka ya zo ya wuce ta wannan gidan nan namu, wani babban mutum mai albarka. To wani hikiman Allah, akwai wani karatu da Allah yake so ya fitarwa bayi, shi yasa Allah bai bari Abu Ma'bad ya dawo ya samu manzon Allah a gida ba. Sai da annabi da sahabbansa suka ute, sai shi ya zo. Da ya zo bai samu manzon Allah ba, amma kuma ya ga asar na albarkan manzon Allah. To sai yake tambaya wane ne wannan wanda ya zo ɗin nan kan? Ita ce innahu marra bina rajulun mubarakun. Wannan tambayan da yayin nan shi ya bata dama kuma ta hauzu ba tana bayani kuma tana faɗan wane ne manzon Allah. Tace innahu marra bina rajulun mubarakun, wani mutum ne wanda yake shine ƙwayan albarka, shi zo wuce ta wannan gidan nan namu. Me ake nufi da wannan ƙwayan albarka ɗin nan? Shine dukkanin abin da manzon Allah ya sa hannunsa a kai, to wannan abin yana zama mai albarka saboda ya samu mujawara da Annabi Muhammad. Shi yasa hatta aikin hajji da kake gani,
Dukkanin wasu manasik da daka je ka gani kayi, da ka samu a tarihi annabi ya taba taba wannan abin ne, taba wanda manzon Allah yayi shine ya samu tashrifi har Allah ya farlanta wa bayi suke zuwa suke yi. To shine ya ce qala sifihi Abu Ma'bad ya ce wa Ummu Ma'badin, to wannan wanda ya wuce ɗin nan, duk yanda aka yi wani babban mutum ne ke sifanta min shi mana, ko zan iya gane shi. To a nan shine kuma da shiga wani karatu mai girma a lokacin da za ta fara nakalto masa wasu irin nau'in sufofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda kai daga kaji wannan kawai ka san waridi ne daga halaran Allah yake sauke mata shi. Wanda in kana karanta diwanin Maulana Sahibul Faida radiyallahu anhu, kana karanta a barkun ba da na hawal marabi yalma'u, kawai da ka ji ya ɗauko wannan hadisan ne na Ummu Ma'badin yana faɗa maka su. To wannan maganganu da ta faɗa maka na sifanta manzon Allah, girman su ya kai a rubuta da ruwan zinare da azurfa. Tana cewa ra'aitu rajulan zahiral wada'ati ablajal wajhi lam ta'ibhu sajla wa lam tazur bihi sa'la wasimun qasimun fi aynayhi da'jun wa fi ashfarihi watafun wa fi sautihi sahlun wa fi unqihi sata'un wa fi lihiyatihi kasasa azajju aqrana in samata alahu alwaqaru wa in takallama sama wa alahu albaha'u ajmalu an-nasi wa abhahu min ba'idin wa ajlahu wa ahsanuhu min qaribin hulwa al-mantiqi faslun la nazrun wala hazrun ka'anna mantiqahu karazatu nazmin yatahaddarna rab'atun la ya'su min dulin wala taqtahimuhu aynun min qisarin غصن بين غصنين فهو أندر الثلاثة منظرا وأحسنهم قدرا له رفقاء يهفون به إن قال أنصتوا لقوله وإن أمر تبادروا لأمره محشود محفود لا آبس ولا مفند صلى الله عليه وسلم. Wannan shine irin nau'in sifanta wanda Ummu Ma'bad ta yi wa manzon Allah lokacin da take faɗa wa mijinta, innahu marra bina rajulun mubarakun, wani babban mutum ne mai albarka ya zo, wato ya zo ya wuce ta wannan gidan nan namu. Tun daga nesa ita tana kallon manzon Allah tana cewa ajmaluhu wa ahlahum min ba'idin, daga nesa kyakkyawa ne yana haske, amma lokacin da ya matso kai mana kuma wa ahsanihim wa abhahum min qaribin, ya fi su kwarjini, ya fi su ban tsoro, dan adam baya iya matsawa kusa da shi. To shine tace ra'aitu rajulan, na ga wani irin nau'in mutum ne sallallahu alaihi wasallama, wato zahiral wada'a, yana da mabayyanin hasken fiska sallallahu alaihi wasallama. Wa azharu launin adajul aini tazdari bi aini almaha indal kamilati tarta'u. Sa'annan ablajal wajhi, yana da wato hasken fiska sallallahu alaihi wasallama. Lam ta'ifhu sajla, sa'annan annabi sallallahu alaihi wasallama wato baya da katan ciki sallallahu alaihi wasallama. Walam tazri bihi sa'la, sa'annan annabi ba gajere ba ne. Wasimun qasimun, kyakkyawa ne mai kwarjini. Fi ainihi da'jun, idanunsa akwai wato girma, akwai faɗi, sa'annan akwai baki, sa'annan akwai fari a cikin idon manzon Allah. Ma'ana wato fi ainihi da'jun, ma'ana sawadu sawadi wa bayadul bayad. Wa fi ashfarihi watafun, ma'ana ahdabul ashfari kenan, gashin giran idanun manzon Allah. Wa fi sautihi sahlun, in ka ji sautin manzon Allah zaka ji wani gunji a ciki. Wa fi unqihi sata'un, wuyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana haskawa. Shehu yana cewa wajidu rasulillahi yushbihu dumyatan iza farraqa al-ash'ara yabdu wa yalma'u wa kallu'lu'il maknuni wal misku arquhu famithla rasulillahi lam yahza majma'u. Wa fi lihiyatihi kasasa, gemu manzon Allah tana cike, kasul lihiyati kenan. Sa'annan shi azajju akran ne, in an ce azajju ma'ana azajjul hawajib. Shehu na cewa azajju wa akna wajhu daha mudawwarun wa lihiyatuhu kassa wa sadrun muwassa'u wa mankibuhu a'zim bihi wa idamuhu dikamun wa rabul qaddi dahal muraffa'u. Sai ta gangaro tana magana kuma akan bayanin manzon Allah. Sai ta ce in samata alahul waqar, in annabi yayi shiru Sai kaga wani irin nau'in nutsuwa ya hau fiskan manzon Allah. Wa in takallama sama wa alahul baha, in yana magana kuma sai kaga wani kurjini ya hau fiskan manzon Allah. Ajmalun nasi wa abhahu min ba'idin, mafi kyawu mafi kwarjini daga nesa, in ya matso kusa kuma yana kyawu, yana da ban tsoro. Hulwul mantiq, in yana magana kana jin maganan manzon Allah na kama zuciya. Faslun, kuma sa'annan maganan manzon Allah faslun ne, ma'ana maganan manzon Allah suna zuwa ne a rarrabe, la nadrun wala hazrun, ba maganan manzon Allah ba ɗan kaɗan bane, ba kuma mai yawa bane, kuma duk daƙiƙankin mutum in ya ji sai ya fahimta. Ka anna mantiqahu kharazatu nazmin yatahaddarna, in manzon Allah yana magana da ka ɗauka wasu ƙwayan azurfa ne aka tsara su suke sauka daga bakin manzon Allah. Rab'atul la ya'su min tulin, sa'annan shi wato tsaka tsakiya ne, laysa bil tawil al ba'ini wala bil kasir al mutaraddidi, sa'annan shi gusnun baina gusnaini, fa huwa andaru salasati mazhara. Sauran guda uku nan da suke tsaye a gefen sa, wallahi duk yafi su kyawun gani, yafi su kamala. Wa ahsanuhum qadaran, kuma yafi su kyawu, yafi su kyawun daraja. Sa'annan wannan wanda ya zo gidan nan nawa, lahu rufaqa'un yahuffuna bihi, ba shi kaɗai yake tafiya ba, akwai wasu abokan tafiyansa suna nan suna kewaye da shi, an yaminu wa an shimali. In qala ansatu li qawlihi, tace abin da ke ban mamaki, yana buɗe baki zai yi magana, aka ga sun yi shiru kawai suna sauraron me zai faɗa ne. Sa'annan wa in amara tabadaru li amrihi, da yayi umarni da ga suna mubadara, suna rige rige gurin masala umarnin manzon Allah. Mahshudun mahmudun, mai kwarjini ne, baya ya mutsa fiskansa, la abisin wala mufannidun, sallallahu alaihi wa sallama. Abu Ma'abadin yana sauraron wannan maganganun daga Ummu Ma'abadin, ya shiga cikin wani hali, tana faɗa masa, shi kuma na saurara manzon Allah, yana wannan wani irin annabi ne. Sai ce inna sahibu Quraish, wallahi shine mutumin Quraisha wannan, ai annabin ƙarshen zamani ne. Saboda haka ku tashi mu bi shi domin mu je mu haɗu da shi. Aka ce lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam dai dawo fatuhu Makkata, ya biyo ta nan gidan Ummu Ma'abadin, annabi ya zo ya sadar mata da zumunci saboda zumunta irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan a gurguje shine kadiyan abin da ya faru lokacin annabi sallallahu alaihi wasallama yana gidan Ummu Ma'abadin. Bayan annabi ya bar gidan Ummu Ma'abadin a gurguje, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama hanya, aka ci gaba da tafiya. Suna fara tafiya sai ɗaya, wato Suraqatu ibn Malikin, ɗaya daga cikin wanda Larabawa suka ba su kwangilar raƙuma 100 cewa a je a kawo manzon Allah, ya fito da dokinsa, shi yana kuɗayin da ya samu raƙumi 100. Yana tahowa sai na Bakar ya ce, ya Rasulullahi, ga ɗaya daga cikin Qurayshawan nan suna neman mu. Annabi ya ce ka bar shi. Yana matsowa, annabi sai ya addu'a, sai kasance ƙasa ta kama gwiwan wannan dokin nan nasa. Ya roƙi manzon Allah, annabi ka min afuwa, annabi ka yafe ni, annabi ba zan sake ba, annabi zan koma, in ka rabu da ni ya Rasulullahi gida zan koma, ba dan iso gare ka ba. Annabi ya addu'a, ƙasa ta sake shi. Sa'annan bayan ƙasa ta sake shi, har ya juya zai tafi, zai sake tuna wannan raƙuma 100 nan, sai sake dawowa, nan ma ƙasa ta sake kama shi, nan ma ya sake magiya, ya sake magiya, annabi ya ƙara sake shi. Nan ma ya juya zai tafi, ya sake tuna raƙuma 100, ya sake dawowa. Sai da aka yi so uku tukunne tabbatar cewa fa wiqayatullahi agrat an muda'afatin min ad-duru'i wa an alim min al-udami. To sai ya hakura sai ya juya. To a lokacin annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo shi wannan gari wato na Quba, anan annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kwanaki a wannan guri. Anan ne annabi sallallahu alaihi wasallama ya wato assasa wannan masallaci nasa mai albarka. Bayan annabi sallallahu alaihi wasallama yayi kwanaki a nan garin Quba, annabi sallallahu alaihi wasallama suka sake tashi da shi da sayyidina Abubakar, suka wato fiskanci garin Madinan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Lokacin da mutanen Madina suka ji labarin cewa annabi yana ta matsowa kusa, suna zuwa suna hawa saman dabine suna leƙawa ko da su hango manzon Allah. In sun zo sun leƙa sai su ga basu gani ba. Har wata rana wani daga cikin Yahudawan Madina ya zo ya hau saman dabinan sai yana wani abu kawai, sai yana hango haske yana tahowa kamar hasken wata daga can nesa cikin Sahara. Sako daga kan dabino da gudu ya shiga cikin garin Madina cewa lallai ya hangi wani abu yana tahowa daga can nesa. To a lokacin shine Larabawan garin Madina suka fito, suka zo sunan bakin Madina suna hawa saman dabino, suna ɗauko tanka suna ɗagawa. To a lokacin shugaba sallallahu alaihi wasallam iso garin Madina, lokacin sunanta Yasriba, amma manzon Allah na zuwa sai ta zama Al-Madinatul Munawwara. Shugaba na tahowa suka fito suna tarban manzon Allah, suna rera waƙa suna cewa tala al-badru alaina min saniyatil wada'i, ayyuhal mab'usu fina Ji'ta bil amri al muta'i, ji'ta sharrafta al madina, marhaban ya khaira da'i. Suna rera waƙa suna tarban manzon Allah. Tala al badru alaina min saniyatul wada'i, ma da'a lillahi da'i. Suna cewa lallai ga wani babban haske ya zo mana, Annabi Muhammad. Saboda haka wajaba shukuru alaina, ya zama wajibi mu gode wa Allah, ma da alillahi da'i. Ayyuhal mab'usu fina, ya wannan babban annabin da Allah ya aiko shi a cikin mu. Ji'ita bil amril muda'i, ka zo da wani al'amari abin bi. Sa'annan ji'ita sharrabtal madina, ka zo ka ɗaukaka mana wannan garin Madinan manzon Allah, ka girmama ta. Saboda haka marhaban ya khaira da'i. Aka zo aka cika garin Madina, aka tarbi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi yana kan wannan raƙumin nan nasa ne albarka, wata farar raƙuma. A lokacin sai al'ansaru mutanen Madina suna ƙoƙarin kama akalar raƙumin manzon Allah don su jagorance ta, su kai ta zuwa ga gurin da za ta tsaya. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana daga wato na tafiya yana musu murmushi, yana cewa khalluha fa innaha ma'mura. Annabi na cewa wannan raƙumin ku rabu da ita, tana tafiya ne ƙarƙashin umarnin Allah. To wannan in ba shugaba ba, wa Allah zai masa wannan? Wai raƙumin da manzon Allah yake hawa bayan ta ma tana karɓan saƙo mubasharatan daga fadan Allah. Kalluha fa innaha ma'mura, ku batta, ba haka nan take tafiya ba, tana karɓan umarni daga gurin Allah ne. Yanda ta tsaya to na aka mata umarni. To raƙumin da shugaba ya hau bayansa yake karɓan saƙo mubasharatan daga gurin Allah, to ina kuma ga Nana Amina, wanda manzon Allah yayi wata 9 a cikinta, ta yi dakon Annabi Muhammadu. Ai shi Annabi saboda albarkarsa da rahamansa ba wani abin da ya taɓa mujawara da manzon Allah kuma ya samu shaƙawa. Ko kai shaƙiyi ne, in ka zo gurin manzon Allah sai ya mai da kai sa'idi. In kai macecce ne ka zo gurin manzon Allah sai ya mai da kai rayayye. In kai talaucecce ne ka zo gurin manzon Allah sai ya mai da kai mai arziki. To saboda haka duk abin da ya samu mujawara da manzon Allah, ya samu maƙwabtaka da manzon Allah, to da aka ga wannan abin Allah ya daga darajarsa, Allah ya girmama wannan abin. To aka bar wannan raƙumi tana tafiya, ta zo ta shigo cikin masallacin manzon Allah, nan gurin da masallaci yake, ta zo ta zauna a wani mirbad na Sahal da Suhail na raƙuman su, wanda a nan ne mimbarin manzon Allah yake, wanda shine ma baina baiti wa mimbari rawdatun min riyadil janna wa mimbari alal haud. Bayan ta gama a nan, ta tashi ta nufi gidan Abu Ayyub al-Ansari, wanda Abu Ayyub al-Ansari shine mai masaukin manzon Allah a garin Madinatul Munawwara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tawo gidan Abu Ayyub al-Ansari. Bayan ya tawo gidan Abu Ayyub al-Ansari, gidan Ayyub al-Ansari akwai al-asfal, akwai al-a'la, akwai sama, akwai ƙasa. Annabi sallallahu alaihi wasallama, Abu Ayyub ya nema cewa Annabi ya hau sama saboda tawadu na manzon Allah. Annabi ya ce shi dai zauna a nan gidan ƙasa saboda masu kawo ziyara dai fi musu sauƙi, ba sai an hau sama ba. Saboda haka sahibu dahari a haƙƙu bi alaha, kai mai gida ne, kai ka fi cancanta ka hau sama. Annabi ce ni a barna ƙasa. Wata rana ko sai wata kadiya ta faru. Ana cikin bacci, Abu Ayyub al-Ansari cikin dare ya tashi ya gagara bacci. Sai ya sako ya ce, ya Rasulullah, ba zan iya bacci a ce yau gani ni ina sama, ya Rasulullahi kai kana ƙasa ba. Ya Rasulullahi, ina tsoron kadda ina sama wata rana in je in taka wani abu ƙura ya zubo maka, Allah ya barar da imani na, ya Rasulullah. Saboda haka ba zan iya zama ni ina sama kai kana ƙasa ba, ya Rasulullah. To haka Annabi ya zauna a gidan Ayyub al-Ansari. Annabi ya dawo wannan garin Madinan nan a gurguje. Bayan nan sauran sahabbai suka ta dawowa, su Sayyidina Umaru su sun yi hijira ne ma a zahiri suka fito suna tutiya, suka daga takwabi. Duk mai son matansa ta zama bazaura ya fito, duk mai son ƴaƴansa su zama marayu ya fito, duk mai son a raba gadonsa ya fito. Suka ta hijira suna dawowa, aka zo aka taru ga almuhajirina ga al'ansaru nan, aka zo aka kulla almu'akhatu bainal muhajirin wal ansar. Annabi ya kulla ƴan uwantaka tsakanin muhajirawa da lansarawa. Aka kulla ƴan uwantaka, balansare da ya raba gidansa gida biyu ya bawa muhajiri, sa'annan da ya raba gonansa gida biyu ya bawa muhajiri. Wasu ma a wani riwayan mutum yakan saki matansa ɗaya muhajiri ya aura. Haka Annabi ya kulla wannan alaka mai ƙarfi ɗin. To a gurguje wannan shine dawon manzon Allah garin Madina. Annabi ya zo yayin shekaru kalilan a garin Madina. Musulunci intasharat intisharan ha'ilan, wani abin mamaki.
Sai ga Annabi ya dawo garin Makka da ya zo fatuhu Makkata da sojoji sama da 10,000, sallallahu alaihi wasallama. Sa'annan Makkan da aka kore shi daga ita, yau ga manzon Allah ya zo zai buɗe ta. To a hanyar dawowa da a zo fatuhu Makka ne, ana aka samu kadiyan bai'atul ridwani, har Annabi bai shiga garin ba sai bayan shekara Annabi ya zo ya shiga, aka je aka yi fatuhu Makka, kuma sa'annan aka cita da yaƙi, wanda suka fitar da manzon Allah ɗin suka kore shi daga garin, kuma su suka dawo suka zama hadiman manzon Allah, suka dawo ƴan gani kashenin manzon Allah, saboda cikin makarimul akhlaq irin na manzon Allah. To a gurguje, saboda yanayin lokaci ga dare, darussan da zamu ɗauka a cikin hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama darussa ne masu girma, wanda in da mu kawo darussan sun kai su ma su sake ɗaukar lokacin wannan muhadara ɗin. To abin dai da kullum ake nuna mana a hijira ɗin shine intiƙalin manzon Allah daga garin Makka zuwa garin Madina ya ba da taimako gurin yaɗuwar musulunci, yaɗuwa mai ƙarfi. Sannan kuma ya nuna mana makarimul akhlaqi da haƙuri irin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama gurin isar da saƙon Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda haka Allah ya ba mu albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan sabuwar shekara da muka shige ta, Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya lamunce mana ziyarar manzon Allah, Allah ya lamunce mana ziyarar manzon Allah, Allah ya lamunce mana ziyarar manzon Allah, Allah ya lamunce mana ganin sa, albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallama. Gashi na cinye lokaci baki ɗaya, akramakallah, kuma muhadaran daman tsakani na da kai ne aka bata, kusan daman kai ne ainihin wanda zaka fara, sai ya kasance kuma na zo na riga ka. To ai an fara tarihin musulunci kafin ai tarihin hijira, amma kuma ya aka yi sikifin aka zo aka kama magana akan hijira ba magana akan musulunci ba. Saboda haka, na'am akramakallah, na'am akramakallah, muna godiya, Allah ya kara lafiya, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Akramakallah, abin magana zai dawo gurin ka. Amin ya rab. A ba rufe ba, akramakallah, ai.